بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله. Domin gabatar da wannan muhabara a wannan unguwa ta Goburawa, wanda yau muna 10 ga watan 7, zai iya kwantar da hankalinsa ya taƙarƙara ya sharara ma yadda da ita zai zo ya tabbatar. Yau ma za ku ji Ibn Taymiyya irin tuban Fir'auna ya zan kawo muku gurin yau. Da tuban Ibn Taymiyya da na Fir'auna iri ɗaya ne. Dama na ce faɗa ko na Tirayim abin da yake faɗa, wai an gaya mai akwai wani mabiyin Alƙur'ani wanda yake wasu ne suka faɗa wai ɗan uwansu ne, yana da mata biyu, wai sai ya yi amarya, wai yanzu sai tana al'ada sai ya ce sai ya sadu da ita. Ya zo yake ta faɗa wai ga matan shi na da na rufe. Me ake ciki ne? Ha? Abinda nake so in gane, ta fito ne gaba ɗaya daga shafin? Na'am. To ƴan uwa, an ji wannan bidiyon da na sa, wannan bayanin da na sa ɗazu, an ji ya fito a cikin bidiyon? To ƴan uwa, ɗazu an ji bayanin da na sa na wannan munkiri, wato ɗan Tirayim calin munkirai, da ya bayani ya ce wai an gaya mai akwai wani mabiyin Alƙur'ani, ko da wani suna ya kira shi, mun gane me yake nufi. Mabiyin Alƙur'ani, kun san a nan ne ake raina wa mutane wayo, ana cewa wai sai a riƙa ce musu Ahlus Sunna, ko ana ce musu Izala, ko wani kaza kaza. Mu abin da muke a Najeriya ne kuke musu a hankali a gane mu munkire muke ce musu. Kuma wannan sunan ni na rada musu shi, duk wani Ahlus Sunna munkiri ne ko a wace ƙungiya yake. Kuma insha Allah wannan sunan har ago sai na yanka mai. Na rada musu suna munkirai a Najeriya, saboda haka da duk wani Ahlus Sunna sunan shi munkiri. An gane jama'a? To wannan talin munkirai na Tirayen, bayanin da yayi, ya ce wai mabiya Alqur'ani, wai an gaya mai wani mabiyin Alqur'ani wai yana da mata guda biyu, yayo amarya, sai ta zo tana al'ada sai ya ce sai ya sadu da ita, saboda wai dama aqidar mabiya Alqur'ani haka suke. Abin da yake so ya nuna kenan. Nace a'a, da ka tayaro baka sani ba ne ba, bari mu nuna ma inda karatun yake. Dai dama kamar yadda na faɗa, mun san shi idan aka ce an wuce Riyadu Salihina, to karatunsa an wuce inda yake. In ka je ya ɗauko wani Ikmalul Mu'lim, wani Fathul Bari, wani kaza kaza, an dai na mai rawani ne, daga an wuce iya inda yake bayanin nan, to an dakata a nan kenan. Da zaka ce a yi gaba ko mu kullun aljanna ka bashi, a nan zai fakin. To yanzu gashi wannan Sunan Abi Dauda ne ko? A cikin Sunan Abi Dauda, hadisi na 2600 na da 167, akwai babi fa na 47 a cikin Sunan Abi Dauda. Sunan wannan babun, babun fi itiyanil haidi. An gane? Babun da yake bayani fi itiyanil haidi, a cikin jewa mai haila a sadu da ita, wa mubasharata da rungumarta. A cikin Sunan Abi Dauda gashi hadisi na 2100 a cikin Sunan Abi Dauda, wato babi ne na 47, shine babun fi itiyanil haidi. Sannan idan kai gaba, babi na 48 a cikin Sunan Abi Dauda din, shi kuma babun fi kafarati man ata haidan, babi da yake bayani akan kafarar wanda ya je wa mace mai haila ya sadu da ita. A cikin Sunan Abi Dauda ake wannan bayanin fa, hadisi ne fa za a kawo. To yanzu da Allah, wanda yake da wannan a littafinsa ne zai ce wai shi ke saduwa da mace mai haila, ko wanda yake da wala ta karbu na ta zaurna a cikin Alqur'ani fa ta zilun nisa fil mahidi? Na farko kenan, na kawo littafi na ɗaya. Idan muka yi gaba, ga littafin wato Sunanun Nasa'i. Shi kuma a cikin Sunanun Nasa'i ya kawo shi, shi babi maye ya ce babu ma ya jibu alaman ata halilatahu fi hali haibatiha ba'da ilmihi bi nahyi Allah azza wa jalla an wadaiha. Abinda Nasa'i ya faɗa kenan, wai babi da yake bayanin akan abin da ya wajaba akan wanda ya je wa matarsa alhalin tana haila bayan ya san Allah ya hana, in ji Nasa'i ya faɗa a littafinsa. Sannan bayan haka, wato ya zo ne shi wannan a hadisi na 182. Sannan bayan haka ya zo a Sunan Ibn Majah, ba a iya Nasa'i ya zo ba, ga Sunan Ibn Majah. Sunan na Ibn Majah ya fito an gan shi. Shi kuma a Sunan na Ibn Majah shi ma ya kawo babun fi kafarati man ata ha'idan.
Babi da yake bayani a cikin kafara wanda ya je wa mace mai haila ya sadu da ita. Dalilin da yasa ake cewa mace mai haila ha'idun, ba a ce mata ha'idatun, an gane? Babu ta'un, saboda dama ai namiji baya haila. Saboda haka ba sai an tsaya wahalar bambance tsakanin da tazkiri da ta'anisi ba, an gane? Shi yasa mai ciki ana ce mata hamil, ba za ka ce hamila ba, babu ta'un, saboda an san namiji dama baya ɗaukan ciki. To shi yasa ha'id ake cewa mai haida ha'id ba tare da an kawo ta'un ba, saboda dama an san mata ne suke yi. To shi yasa ya ce babun fi kafarati man ata ha'idan a cikin Ibn Majah, hadisi na wato a cikin Ibn Majah hadisi na 640, gashi nan a cikin Ibn Majah yayi bayanin sa. Bayan haka ya zo a cikin Al-Mustadrak ala Sahihaini, a cikin Kitabu Tahara, Mustadrak na Hakim, ya zo a hadisi na 629, ya zo a cikin wannan. Wato kafin mu je mu karanta na Sunan Abi Dawuda din, ga abin da shi Hakim din ya ce bayan an karanta hadisin. Bari ku ji hadisin. Wato a cikin bayanin kafara din da shi Abu Dawuda yake a cikin littafinsa, ya ce babun fi kafarati man ata haidan, sai ya ce haddathana Musaddadun haddathana Yahya an Shu'bata ghayruhu an Sa'idin haddathani al-Hakamu ana Abdullah ana Abdul Hamid an ibn Abdurrahman an Miqsam an ibn Abbas an an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, sai ya ce fil ladhi ya'ti imra'atahu wa hiya haidun qal, wai sai annabi ya ce yatasaddaqu bi dinarin aw bi nisbi dinarin. Wai sai annabi ya ce yayi sadaka da dinari ko rabin dinari. Sannan a hadisi na gaba da suka tashi bayanin sai suka ce wai an ibn Abbas, shi kuma ibn Abbas ya ce kala idza asaba fi dami, in ya same ta a halin da jini yana zuba, to fa dinaru shine zai kaji kazami ba, kai kaji kazanta. Shi yasa na ce Bukhari kazami ne, Muslim kazami ne, Abu Dawuda da nake karanta yanzu shi ma kazami ne, Nasa'i kazami ne, Ibn Majah kazami ne, Tirmizi kazami ne, Ibn Taymiyya babban kazami ne. Shi yasa muka ce tsaftar biri tashi a moda. Wanda ke da wannan a littafi ne zai gaya mabiyin Alkur'ani wannan maganar. Ina calin mun kirai yaro, in baka san inda karatun yake ba ka zo gashi nan muna biya ma, ka baro tirayim din ka zo nan. Wannan ba Riyadu Salihin ba ne ba, ba Riyadu Salihin ba ne ba. To bayan yayi magana a nan, wannan hadisin dan ma kar ka tsaya kokonto a kansa, ga abin da Hakim ya ce a Mustadrak, ya ce hadha hadisun sahihun, ya ce kai wannan fa hadisi ne sahihi, in ji Hakim a cikin Mustadrak hadisi na 629, ya ce faqad tajja jami'an, wato duka an kafa hujja, mutane sun kafa hujja bi Miqsam ibn Najadata, an kafa hujja ne da Miqsam ibn Najadata. Yace fa amma Abdul Hamid, amma Abdul Hamid bin Abdul Rahmani, wannan Abdul Hamid bin Abdul Rahman da kaji an ambata a cikin isnadin hadisin, sai ya ce fa innahu Abul Hasan, shine fa Abul Hasan Abdul Hamid bin Abdul Rahmani, na'am, Al-Jazari, Abdul Hamid bin Abdul Rahman ne Al-Jazari. Sai ya ce wannan thiqatun ma'amunun, thiqa ne wanda aka amincewa, ba maganar da yake kawowa a masa. Da Allah wannan a littafin wa aka samu ya isa ya musa wannan maganar? Siqatun ma'amunun fa, ko baka yi karatun mutsalawar hadisi ba, in ka ji an ce siqatun ma'amunun, ko baka yi jarhi da ta'dili ba, ka san me suke nufi. To ga abin da Hakim ya faɗa a Mustadrak, sai ya ce a hadisi kuma na 631 a Mustadrak din Hakim ya ƙara cewa hadha hadithun sahihun ala sharɗi shaykhaini, ya ce kai wannan fa hadisi ne sahihi bisa ga sharaɗin shaykhaini, Bukhari da Muslim. Dama wato yadda ake gane maratibu sahih, ai kwanaki mun kawo ko suka ce man farada bihi Bukhari ko man farada bihi Muslim, ma kana ala sharɗil Bukhari, ma kana ala sharɗil Muslim ko, sai ce ma kana ala sharɗihi ma wa lam yukhrijahu. An gane? To a nan sai gashi ya ce hadha hadisun sahihun ala sharɗi shaykhaini, hadisi ne sahihi akan sharaɗin shaihunnai guda biyu, Bukhari da Muslim. Sai ce wa lam yukhrijahu bi hadha lafzi, amma ba su fitar da shi da wannan lafazin ba. Saboda haka a addinin munkirai Ahlus sunna gumakansa gaba ɗaya sun karɓa, saboda haka shi ma ya karɓi wannan hadisi. Da Allah jama'a, a wannan karatun da muka yi, wake saduwa da mace mai haila? Su suke yi.
Mu me ya haɗa mu da wannan maganar? Muna zuwa kan ayar da ta yi bayani akan abin da ya haɗa mu. To bayan haka, ba iya Mustadrak na Hakim ba, idan ka je Sunanul Kubra ta Baihaqi, a cikin Sunanul Kubra ta Baihaqi, hadisi na 1579, shi ma ya tabbatar da wannan maganar. Shi ma wani babban gunkin munkirai ne Ahlus Sunna, shi ma ya tabbatar da me? Ya tabbatar da wannan magana. Sannan bayan haka, idan ka duba cikin Iziya, dama ka san a fiqihu sun yi saɓani akan adadin kwanakin haida da malaman hadisi. Malaman hadisi suna cewa kwana 6 zuwa 7. Shi kuma fiqihu a Iziya a shafi da 58, abin da yake fada ya ce wa amma aqallu tuhuri, amma mafi ƙarancin yin tsarki shine fa kamsata ashara yawmar, kwana 15 ne. Ya ƙara sati da wani abu. Kaji manya mai Iziya kenan. Yace wa amma akatharul haidi, mafi yawan kwanakin haida, sai ya ce fa yaktalifu bi iktilafil huyadi, wannan yana ta'allaka ne da sabanin su masu haida din. Kaga ba kayyade ba kenan. Sai mu je gaba, me yake so ya ce? Idan ka koma Iziya din a shafi na 59 zuwa shafi na 60, sai ya ce fa in tamada biha ila tamami 15 yawman fa hukumuha hukumu tahiri. Idan wannan jini ya wuce kwana 15, ya ce to hukuncin mai tsarki ne da ita. Baka gane me yake nufi ba, bari ka ji. Sai ya ce fi taujihi salati, a wajen yin sallah. Ka san dama dalilin da yasa suke mana sharri kenan, saboda mun ce ba inda Allah ya ce kar mai al'ada ta yi sallah. Shi yasa sai su rasa yadda za su, an juya an juya ba ayar, duk hadisin da suka kawo mun shaƙe su. Shi yasa sai abin ya juya ya koma sharri, tunda dama a aqidar Ahlus Sunna yi wa wani sharri halal ne, saboda kaf duniya ba wanda ba wata firka da Ahlus Sunna ba su yi musu sharri ba, ba firkar da ba su yi musu jafa'i ba. In a Tijjaniya kake, in Izala munkirai, Ahlus Sunna sun maka sharri. In a Kadiriya kake, sun maka sharri. Kai a Izalar ma, idan kai dan Izala ne, dan Salafiya ya maka sharri, shi ma dan Izala yayi wa Salafiya sharri. Idan a Salafiya kake, dan Asariya yayi wa dan Salafiya sharri, dan Salafiya yayi wa dan Asariya sharri. Yan Saruriya da su da waɗannan 'yan salafiyar sun yi wa juna sharri. Kwanan nan ba ku ga muƙabala suke ba? Wani daga cikin su malam ya murza gashin bakinsa ya ce demokaradiyya haramun ce, kuma wallahi ƙarya suke, gaba ɗayan su aƙida su kenan, taƙiya suke yi. Wannan munkiran da kuke gani, wallahi bala'in da yake ransu ko bala'in da yake ransu ya fi wanda yake ran Fir'auna. Abinda suka tsaro, ba sa buƙatar duniya ta zauna lafiya gaba ɗaya. Wannan zaman lafiyan da kuka ga ake yi, Allah ne ya fi ƙarfin su, al'ummar musulmai suka fi ƙarfin su, hukuma ta fi ƙarfin su, amma ba a san ransu bane. Zaka gan ake zaman lafiya, ransu mugun ɓaci yake. Akwai hadisi a cikin Muslim da suka kawo, suka ce wajibi ne ma in ka mutu ma baka yaƙi ba, ka yi mutuwar munafukai. Yana nan a cikin Muslim. Ko ana zaune lafiya, a aƙidar Ahlus Sunna sai ka tada yaƙi, komai zaman lafiyar da ake yi. A aƙidar su ne fa wannan, fa a cikin hadisin su ne. Hadisin yana nan a cikin Muslim. Ai ga Muslim ɗin nan a kusa da ni, gashi nan yana nan hadisin. Ga hadisin nan. Ba ga Sahih Muslim ɗin nan ba, a kalle shi da kyau. Ba ga Muslim ɗin nan ba. La ilaha illallah. Ga bayanin nan da suka ce babu zammi man mata walam ya gazu walam yuhaddis nafsahu bil gazwati. Babi akan aibatawa da zamban wanda ya mutu bai yaƙi ba. Gashi nan inji Lado, da mati ne da Lado ko mati, in dai mati ya ka tobara, an gane? Dama na gaya muku na ce in dai mati ya ka tobara to ka jira Lado. Shi ma nan a to shi mati a can ba ya ce umirta aro katilan nasu, duk ba su zan kawo hadisin ba. Wannan Lado ba shi ne nan ya ce in ka ga bai hude kun zo wuce aka banke shi ba ko Kirista haka kawai ba bai ga komai ba a cikin littattafansu. To wannan bayani ne suke yi cewar wai dole ne, wai in dai ba haka ba kai munafiki ne, kuma zaman lafiyar da ake sai ka tada yaki. Shi yasa ka ga gabar da yamma, kudu da arewa, gaba ɗaya Jaziratul Arab, duk inda ka juya yaki ake yi. A idan Qur'ani ya faɗi wannan magana babu a gaya mana ayar da wannan hadisin yake fasarawa a cikin Sahih Muslim din, a gaya mana. Babu ayar, babu ita, sai dai ƙaryatawa. To jama'a.
Ana jin bayanan da muke yi? Akwai hadisai fa da yawa na rungume-rungume da suka riƙa kawowa a cikin Bukhari da Muslim din, saboda yanayin lokaci ne, amma sun kakkawo hadisi a ce annabi ya sa matarsa ya ce ta yi kwarjalle, ta yi menene, kaza kaza kaza. Har akwai wanda mata zo ta yi tambaya, ta ce to ya a ce mu bar sallah mu bar azumi a lokacin al'ada, amma kuma idan an gama a ce mu rama azumi kar mu kama sallah? Wai sai aka ce maimakon a bata amsa, wai kawai Nana Aisha ta koma tana ce mata a haruriyatin anti, wai ke din yar haruriya ce? A ita ma fa Aishan gari aka yi mata ba, ita ma Aishan fa sharri aka yi mata, saboda aqidar Ahlus sunna sharri halal ne. A riƙe wannan gabar da kyau. Daga yau dan Ahlus sunna ko uwar ku dai uban ku dai da shi ko zai iya takarkara ya rufe ido ya sharara ma ƙarya, wallahi a fahimtar sa addini yake. Ba wata ƙarya duk girman tar dan Ahlus sunna yake saka yin ta. Wannan munkiran da kuke gani, bari mu je karatu za ku ji bayanai. Bayan haka mu mabiya alqur'ani, me Allah ya gaya mana alqur'ani akan mace mai haiba? Allah ya mana bayani a cikin alqur'ani mai girma a cikin suratul baqara sura 2 aya 222, ya ce mana wa yas'alunaka 'anil mahid qul huwa adhan. Ka san wannan aya ce kwanaki aka kawo professor zato ya dinga zage-zage. Nace to kai professor zato banda abinka, tunda kai ne kartagin yan hadisi, ka san ba za ka iya fasara ayan nan ba, ka kira ni in fasara maka mana. Ai sai ka kira ni in fasara ma. Ko saboda Larabawa sun ɗauke ka sun yaudare ka, an kai ka tsakiyar Laraba an baka takarda, ka dawo cikin bakar fata kana ta hararar su, sai kake ɗauka kai din wani wahada wula sharika lahu ne. Eh? Ka san mana akwai masifar raini in dai mun kiri ne. Gani suke kamar babu wanda yake addini sai su. Wannan dan tirayen din kwanan nan ba ku jira kwarfe shi ba a maganar da yayi na cewa wai annabi na da kwarkwata, ba haka yake faɗa ba? Aka yi mai ca matsiyaci jiya da dare fashe da kuka, kawo mun kukansa, ina kukan ne? Ai wallahi in dai kuka ne, ai kuka baka ma yi komai ba wallahi. Ai baka, ai bai komai ba. An gaya maka ana taba Qur'ani a zauna lafiya ne? Ai kuka saura na jini. Ai in dai kuka ne, in dai kuka ne saura na jini. Na tura kukan nan?
Anya duba sai akwai ina ganin wannan ne. Ina ganin ba a sa na kuka a nan.
Ya kamata a kawo kukan nan. Tunanin da nake yi to ko yana cikin wayar da ake ɗaukan karatu.
Eh, yana cikin haɗa kukan ba gaskiya.
Gaskiya ya kamata a kawo kukan calin mun kirai. Ya kamata kaga eh? A miko kukan nan. Yawa haka ne jama'a, ga calin mun kirai yana kuka, ya ji wuta. An gaya maka annabi wasa ne? Ya ji wuta. Calin mun kirai yana kuka, billahi nabi. An gaya maka taba annabi a garin Kano wasa ne? Kai ka san yadda muke jin annabi a ranmu kuwa? Za ka zo ka sa annabi kafa majalisi ka kafa tebur, babu abin da baka gaya mai. Ai wallahi kuka sai ma kun haɗu da Fir'auna jahannama tukunna, da kai da Ibnu Taymiyya da Fir'auna. Sai kun haɗu a jahannama da kai da Fir'auna da Ibnu Taymiyya tukunna. Ranar za ka yi kuka, kukan jini za ka yi. Eh. Ga talin kire yana kuka, wani yana ku kalilan wani ya muku kafiran jaza'an bima kanu. Ai wallahi kadan ka gani in dai kuka ne, annabi wasa ne malam. Ka zo ka zauna a cikin jihar Kano, ka buɗe ka zauna kawai a masallacin ka ce wai annabi na da kwarkwata, ka ce an yi wa annabi sihiri, ka ce wai wane ne, kana ta maganganun banza da nawafi, babu abin da baka faɗa ba. To annabi ba wasa ba ne ba. Mu akan annabi da kake gani, dama dalilin da yasa muka bar komai muka zauna muka koyi littattafan ku kenan, saboda in kun taba janabin annabi to sai mun kare. Mu mabiya alqur'ani ba abin da muke so a duniya da ya kai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa da Bukhari ya ce kan annabi da kwarkwata muka ce ƙarya yake yi. Da Muslim ya ce iyayen annabi na wuta, ni na ce ƙarya yake yi. Da yanzu su Abi Dawud ya ce wai annabi yana rungumar matarsa in tana al'ada, na ce Muslim ƙarya kake yi. Da Bukhari ya ce wai an yi wa annabi sihiri, ga bayanin nan. Ai bayanin sihirin sun kawo shi, yana cikin Bukhari. A cikin Bukhari ya zo a hadisi na 3600.
Da 38. Ya zo a cikin Muslim, magana wai an yi wa Annabi sihiri, hadisi na 5832. Ya zo a cikin Musnad na Ahmad, hadisi na 25,079. Duk gaba ɗaya wai waɗannan mugayen ja'iran wai suna magana ne akan wai an yi wa Annabi sihiri ya kama shi, har a wani gurin ma suke cewa wai sai bai yi abu ba wai sai ya ga kaman yayi. Wayannan munkirai ba suke faɗa. Ga bayanin nan a cikin sai, ga bayanin nan, bari mu ɗauko. Ina da Bukarin yake? Ina Bukarin da na ɗauko nan? Gashi nan, gashi nan Bukari, Sahihul Bukhari, a kalle shi da kyau. Gashi nan, a kalle shi da kyau. Al-mujalladu thani, mujalladi na biyu, an gan shi, mujalladi na biyu, ga hadisin nan. Na'am, ya zo a hadisi na 2628. 3,600, dubu uku zan ce, 3,600. Ai sai an buɗo ka hadisi, ba inda zaka je. La ilaha ba inda zaka. Da 628.
Ta gama gida tara ya ƙare.
Salin mu kira ai ka shiga uku. An gaya maka Annabi wasa ne? Ana taba Annabi a Kano a zauna lafiya ne? Ai baya yiwuwa. 3,628. A nan ya zo hadisi na 3,268, 3,268, ga shi nan 3,268, ga hadisin nan. Ai da ma na ce sai an budo shi ko? Ai ba inda zai je, ba inda zai je hadisin sai an budo shi. Billahi lazi ba inda zai je. Ga inda suke faɗa nan, suka ce wai wa qala Laysu, Laysu ya ce kataba ilayya Hishamun annahu sami'ahu wa wa'ahu an abihi an Aishata. Ba daga farkon isnadin na ɗauko ba. Qalat suhira Nabi sallallahu alaihi wasallam hatta kana yukhayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma yaf'aluhu, hatta kana zata yawmin da'a wa da'a, thumma qala ash'arti anna Allah aftani fi ma fihi shifa'i, atani rajulani فقعد أحدهما عند رأسي والآخر عند رجلي, فقال أحدهما للآخر ما وجع الرجل. Wai wasu mutane ne suka zo wa Annabi wai yana mafarki bayan an mai wannan sihirin da suka ce wai har ya kai bai yi abu ba sai ya ga kaman yayi. Yukhayyalu ilaihi annahu fa'ala shay'a wa ma yaf'aluhu. Wannan me yake nufi? Akwai wani babban shehin Tijaniya yayi bayani kaman zai yi kuka, yace wannan magana me take nufi? Ya za a ce Annabi? Amma wannan munkirin, calin munkirai na Tirayam, sai ya zo wai zai wanke hadisin. Na ce wane kai yaro, kawun shi nan. Eh, wane kai yaro, a taba annabin ka wanke maganar? Wallahi ba za ta wanku ba, wallahi ba za ta yanku ba. A taba annabin ka wanke maganar? To wallahi ko Ibnu Taymiyya aka taso daga kabari ya zo ya wanke wannan magana, ba za ta wanku ba. Wato ka san Allah dai shi yake yin abin da ya so. Amma yanzu inda a ce ai taraji ne wannan, da Annabi Isa yana raye, a ce Annabi Isa yanzu yana raye kamar yadda suke faɗa, a ce zai dawo, da zai dawo din, in ya dawo ka san me zai mu?
Zuwa zan in roƙe shi in ce ya annabin Allah, tunda kana tada matacce, mu je kabarin Ibnu Taymiyya ka taso shi ka danka mun shi hannu da hannu. Ka gane? In taho da shi ku ga yanda zan yi wa tsohon makiyin Allah. Billahi lazi duk sai na kure shi, sai an daina bin sa. To ya mutum zai zo kawai ya jawo mutane bala'i? Ya haddasa abubuwa, ya gama yakan musulmai, ya mutu. Kuma fa bayan Ibnu Taymiyya ya mutu, zan kawo muku inda mata suka zo suka dinga yi wa gawar shi kiss. Da ba na ga muku alfasha ya dinga yi ba, wajen mata 15,000 ne suka zo suka riƙe wa Ibnu Taymiyya kiss. An gane jama'a? To yanzu da Allah wannan me zaka bi shi kai da shi? Yana nan a cikin littafin. Yanzu bari ku ji bayanin da yake akan sihirin. Ga bayanin nashi nan ina gani.
Sauran mutane in sihiri ya sihire ku, ga yadda za ku samu magani. Da ba a taɓa yi wa annabawa sihiri. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce a kawo da Musa wa inni
Kuma na kan ganin sa.
To.
Kura da tabbacin kai sihiri aka yi maka.
Ita ce tamu kenan ta ce ai ban fahimta ba.
To shin maganar da Fir'auna ya gaya wa Annabi Musa, Allah ya tabbatar da ita ko kore ta yi? Tabbatar da ita yi.
Jama'a, a taƙaice abin da Calin Munkirai yake faɗa a nan shine yana magana ne akan cewar wai an yi wa annabi sihiri. Ka san a Sheikh Yahaya masu suka yayi bayani, yace wannan hadisi ƙarya ne. Da ya tashi sai ya zo wai shi zai wanke, sai yake cewa wai tunda malam ya ce shi wato su kafirai a wancan zamanin, wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura, sun ce wa annabi mashhuri ne. Kalmar mashhur ismul mafa'ul ce ta sahir, sahara, sahirun, mashhurun, sihiran. Shine bayanin yadda sarfinta yake juyawa. Mashhur ma'ana wanda aka yi wa sihiri ya kama shi. To wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashhura, ai wannan dama kafirai sun faɗa ko? To sai ya ce wai ai Annabi Musa ya ce wa Fir'auna ya ce wa Annabi Musa wa inni la'azunnuka ya Musa mashura. To saboda haka wai sai Allah kuma ya zo ya tabbatar, har ya kawo aya a cikin ainihin wato suratul Araf sura 7, ya ce wai aya ce ta 165. Bari mu gyara maka, aya ta 115 ce. Ba ka ce wa ba da ta alqur'ani mahaukata ba? Ya ce wa ba da ta alqur'ani da mahaukata, za mu sa muku kuji, za ku ga wane ne mahaukaci. Ma da ta alqur'ani ba akwai mahaukata da yawa a cikin su, sai tsabar gabasa da alqur'ani wannan mutum. To yanzu a cikin wannan bayanin sai yake so wai ya kamanta bayanin mashhur da aka faɗa na Annabi Musa da kuma alkur'ani da ya zo ya ce an yi sihiri a gabansa. Ai bayanin kwata-kwata ba iri ɗaya ba ne ba. Da ayar da ya kawo a cikin suratul Taha aya ta 65, ya ce kalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. To bayanin da ake yi a nan shine bayanin da Allah ya kawo ai na Annabi Musa ta aka yi saharu a ayunan nasi ko aka sihirce idanuwan mutane, wasarhabuhum suka ji tsoron su. Ko shi a can da yake magana cewa fa idza ibaluhum wa isihum yukayyalu ilaihi, ya ce ai da Annabi Musa ake ko min sihirihim annaha tas'a. To ai ba a bar gurin ba, tsafin ba kama jikinsa yayi ba, rufa'ida ne suka yi na takayili. Ko kuma ta kuka abin yayi wa annabi tasiri ba wai a idansa ba, a jikinsa. Bayan kuma Allah ya ce wallahu ya asmuka minan nas. Kuma duk abin da mutum zai zo bai yi ba ya riƙa ganin kaman yayi, to yana da alaka da ƙwaƙwalwa. Kuna nufin kwakwalwarsa ta tafi kenan. Saboda haka magana kwata-kwata ba iri ɗaya bace ba, kuma kaddara ma iri ɗaya ce, kamar yadda ka ɗauko ayar da ta yi maganar Annabi Musa, to kawo mana wanda ta yi maganar na annabin a cikin Qur'ani wanda wannan hadisin yake fasara, ka mana ita. Ko ita ba za ta zo ba? Wato ina bai ka ita ba za ta zo ba kenan. Babu ayar da take da alaka da wannan hadisin na sihiri kamar yadda ka ja na Annabi Musa wanda zaka iya ja a cikin Alkur'ani, babu kenan. Kuma wancan saru ayunan nasi, ku kuma cewa kuka yi suhiran nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, wai ba yahude ne ma ya sihirin ya kama shi. Wannan magana ƙarya ce. Sannan ina Malam Yusuf, Ina Malam Yusuf yake? Na'am, kafin mu yi gaba kai tsaye, ina Malam Yusuf yake? Ko yayi nisa ne? Kamo mana inda wannan wato munkirin yake cewa wai mahaddata alqur'ani akwai mahaukata da yawa a cikinsu saboda gabarsa da alqur'ani. To wanda ya taba annabi dama waye ba zai taba ba? Wanda ya taba annabi ya yi batanci ga janibin annabi, a dan ya zo ya taba mahaddata alqur'ani abin mamaki ne? Kawo shi a ji abin da yake faɗa. Kawo shi nan muga.
Mahaddata nawa ne mahaukata? Ko ba haka ba? Mahaddata nawa ne mahaukata? Suna da yawa.
Kun ji abin da yake faɗa? Wai mahaddata nawa ne mahaukata? Mahaddata alqur'ani fa yake nufi. Mahaddata
Qur'ani, mahaddata nawa ne mahaukata? Ko ba haka ba? Mahaddata nawa ne mahaukata? Suna da yawa.
Ka ci ka suka a janibin annabi, ka soki mahaddata alqur'ani, ka taba annabi, duk ka ce ka zauna lafiya, ai musahilun. Shi yasa wannan kukan da ka fashe da shi ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda dama ai mu mun san wallahi kayi kaɗan ka taba annabi, ka taba alqur'ani kuma ka zauna lafiya. Yanzu duk gwanayen da muke da su a ƙasar nan, manya-manyan gwanaye mahaddata alqur'ani, ba su da aiki, da safe su karatun alqur'ani, da rana su karatun alqur'ani. Wani sama da shekara 60, 70 yana karatun alqur'ani, ya haddace, ya rubuta. Wani ya rubuta alqur'ani 10, wani alqur'ani 20, wani akwai wanda na san ya rubuta alqur'ani 99. Kai kana can kana haddace wasiƙar jaki, tatsuniyoyin Bukhari da Muslim kake haddacewa da Ibn Taymiyya, amma ka gama wannan ƙazantar taka ka zo ka zauna kana ce mana wani wai mahaddata alqur'ani wai guda nawa ne mahaukata. To da farko ina da tambaya. Bukhari ya haddace Qur'ani ne? Muslim ya haddace Qur'ani? Abu Dawud ya haddace Qur'ani? Ibn Majah ya haddace Qur'ani? Tirmidhi ya haddace Qur'ani? Nasa'i ya haddace Qur'ani? Ibn Taymiyyah ya haddace Qur'ani? Idan aka kawo mun Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya rubuta, na sa miliyan 5. Inda munkirin da ya isa a kawo mun Qur'anin da Ibn Taymiyyah ya haddace ya rubuta, na sa miliyan 5. Kai, a kawo na Bukhari, a kawo Qur'anin da Bukhari ya rubuta. Da kake cewa ma da ta Qur'ani mahaukata, kawo mana Qur'anin da Bukhari ya rubuta. Da kake cewa mahaddata Qur'ani mahaukata, kawo mana Qur'anin da Muslim ya rubuta. Yaya kai shugabanninka, jagororinka, ba marubucin Alqur'ani a cikinsu, ba gwanin Qur'ani? Dan an yi hadda Qur'ani kawai kana jin haushi ka zo ka sa mahaddata Qur'ani a gaba ka kama ce musu mahaukata. Yanzu in mu ka tsane mu saboda mun bi Qur'ani, su kuma mahaddata Qur'ani me suka yi maka? Gwanayen Qur'ani bayin Allah, mutum zai zo ya haddace Alqur'ani, ya koyi harji, ya san alaihim guda nawa ce, ya san bihi guda nawa ce, ya san fima guda nawa ce, ya san kafaru guda nawa ce, ya san amanu guda nawa ce. Ya gama wannan abin gaba ɗaya, ya rubuta Alƙur'ani da hannunsa. A rana sai ya karanta Ƙur'ani sau nawa? Wani a shekarunsa bai san adadin sauka nawa yawa Alƙur'ani ba. Amma wannan gayan wai ya zo ya zauna a majalisinsa, a masallacinsa, ya gama cin mutuncin annabi, kuma yake cewa ma da ta Qur'ani mahaukata. Dan Tirayen, ya za ka zauna lafiya? Ya za ka zauna calin munkirai? Ai wannan abin da yake sha ma ya fi tiramol. Ai iya tiramol ba za ta mai wannan illar ba. Yana da kyau ma'aikatan hukumar NDLEA su bincike shi. Wannan ba mu yarda haka kawai yake faɗan maganganun nan baya shan ƙwaya ba. Sannan jama'a, saboda tsabar suna so su samu falalan Ƙur'ani, suka yi wata gangime mai ƙarya, wai da aka kama Ibnu Taymiyya aka tsare. Ka san kama shi aka kulle har ya mutu a kurkuku Ibnu Taymiyya. Yanzu daga an tashi magana, hukuma ki shigo a kama wane. To kai Inda a ce kama mutum a daure a kurkuku yana hana a fahimci da awar mutum, ya aka kai Ibnu Taymiyya ya halakar da kai bayan ya mutu a kurkuku? A wanda ya mutu a kurkuku da ya halakar da kai ba, har yanzu shi kake bautawa, shi ne babban gunkinka da kake ji da shi. Bari mu tafi. Na gaya muku a Ibnu Taymiyya ya so ya tuba ko irin tuban Fir'auna. To lokacin da Ibnu Taymiyya ya ga zai mutu, saura kaɗan ya mutu, qubaila mautihi. Shi fa Ibnu Taymiyya nan wasu sun ɗauka yi zamani da Annabi, an haife shi ne bayan hijira da shekara wato 661. Annabi ya shekara sama da 500, 600 a kabari sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Shekara sama da 600 Annabi na kabari sannan aka haifi Ibnu Taymiyya. Daga nan ya riga mu ci ba asiri ne. Kamar yadda da fara nan na ce ita Ibnu Kasir shi sa amu ne dama. An gane shekara 1200 ba. To bayani za a yi a cikin littattafanku abinda Ibnu Taymiyya ya faɗa. Dama mun ce tsafta biri kashi a moɗa. Abinda Ibnu Taymiyya ya faɗa, Ibnu Rajab al-Hanbali ya kawo a cikin littafinsa Zailu Tabaqatil Hanabila, ya kawo a cikin Ibnu Rajab al-Hanbali mujalladi na 1 shafi na 402. Ibnu Taymiyya da ya zo mutuwa yake cewa laqad nadimtu ala tadyi'i awqati umri fi ghairi al-Qur'ani fa ya hasaratan ala awqatin tadhhabu fi ghairi al-Qur'ani. Inji Ibnu Taymiyya, tsohon makiyin Allah, irin tuban Fir'auna ya so yayi, Allah ya makare shi. Ya zo mutuwa yake cewa haƙiƙa nayi nadama. A cikin Zailu Tabaqatil Hanabila na Ibnu Rajab al-Hanbali ya kawo wannan maganar. Yace nayi nadama ala tadyi'i awqati umri, bisa ga tozartar da lokutan rayuwata na bata su na lalata su, fi ghairil Qur'ani, a cikin abin da ba Qur'ani ba. Malaman ku suna gaya muku wannan? An gaya muku Ibnu Taymiyya yayi wannan nadamar? To ya ga gunkin naka da ya zo mutuwa yayi nadama, kai ya ba za ka dawo ka bi Qur'ani ba? Wai jahilan mun kirayya ake batar da ku ne? Ha? Ga ba abin da Ibnu Taymiyya yace fa ya hasaratan, ya nadama ala auqatin, akan wasu lokuta na rayuwa wanda tazahabu fi ghairil Qur'ani, suka tafi ba a cikin lamarin Qur'ani ba. Ibnu Taymiyya ya so ya bi Qur'ani kamar yadda Fir'auna ta iza adraka wal garau qala amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu Isra'ila wa ana. Allah ya ce al'ana qubayla mautihi, an gane dab da mutuwarsa. To wannan bayani ya zo, wato kun san me yake faruwa? Dama Profesan Zato ya yi wata magana, yake cewa fa wato muna sara musu aiki. Ai wallahi aiki kaɗan ka gani Profesan Zato, kartagin yan hadisi. Kun san dalilin da yasa hankalin Profesan Zato ya tashi? Baya so a yi magana a bar hadisi. Ana barin hadisi, daga an daina addini da hadisi, to shi kolo ne, dole ya dawo ɗalibi. Bai iya komai ba, ya ƙarar da rayuwarsa ne wajen koyon wannan tarkacen zato ɗin. Ya yi digiri na ɗaya a zato, ya yi digiri na biyu a zato, ya yi digiri na uku a zato, ya ƙarar da lokacinsa rubuce-rubucensa a zato. Sai muka zo muka ce ba maganar Annabi ba ce, sai hankalin ta ya tashi ya birkice. Bari ku ji abin da yake faɗa. Bari ku ji, bari ku ji abin da Professor Zato yake faɗa.
Wato da matsala haka kawai wasu jahilai su saro muku aiki da ba gaira ba dalili. Yanzu ba don wannan jahilcin ba, sai tuni mun yi nisa ba.
Wai kawai an sara musu aiki, wai ba dan haka ba na tuni sun yi nisa. Ba inda za ka je sai ka mana bayani, ba inda za ka. Ba an ce kai ne tsohon kartagin nasu ba, ba an ce kai ne Professor Zato ba, ake ta nuna ka ga alama ga alama. Ba inda za ka, ba nisan da za ka yi, ka zo nan sai ka mana bayani, sai ka yi bayani, sai ka yi bayani. Kuma ka san suna raina wa 'yan dariƙa wayo. Idan aka yi mutuwa aka zo aka karanta Alkur'ani su ce bid'a ce. Idan aka zo duk abin da aka yi addu'a bayan mamaci su ce bid'a ce. To an yi wa Ibnu Taymiyya, an yi wa Ibnu Taymiyya gunkin munkirai. Ibnu Taymiyya an karanta mai Qur'ani a lokacin da ya mutu. Wannan magana tana cikin Albidaya wan Nihaya ta Ibnu Kathir, juz'i na 14, shafi na 156, ya kawo ta. Ya ce wa ƙalar Shaiku Alamuddin Birzali, Alamuddin Birzali yana da wani littafi da ake ce mai Tarihul Birzali, wanda ake ce mai Al-Muqtafi li Tarihi Abi Shama, an fi sani shi da wannan littafin. To ya kawo, wato ya riƙa kawo wafatin malamai ne. Shi kuma wannan Birzali din sun yi zamani da Ibn Taymiyyah, tsakanin su ma da shekara 4 Ibn Taymiyyah ya girme shi a wajen haihuwa, a gabansa Ibn Taymiyyah ya mutu. Kana sun yi zamani da, ina ganin su Zahabi ne, a Mizzi ne, sun yi zamani da Mizzi. To wannan bayanin da yake a cikin Almukutafi gashi an kawo shi a cikin Albidaya wan Nihaya. Yace tuwfi Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi bi qal'ati Dimashqa bil qa'ati allati kana mahbusan biha. Wai Ibn Taymiyyah ya mutu, sun ce a cikin Zulqa'ada ya mutu, watan Zulqa'ada a ranar 22 ga wata, a daren 22 ga wata ya mutu. An tsare shi malak, an ɗaure maƙiyin Allah a cikin kurkuku ya mutu. Wa hadara jam'un kasirun ila alqal'ati wa udhina lahum, mutane da yawa suka zo wannan kurkukun, aka yi musu izini fi dukuli alaihi, su shiga wajensa. Yace wa jalasa jama'atun indahu qabla al-ghusli, jama'a da yawa suka zo suka zauna a wajen Ibnu Taymiya kafin a yi mai wanka. Wa qara'ul qur'ana, suka karanta alqur'ani. Wa tabarraku bi ru'yatihi, suka nemi albarka da kallon Ibnu Taymiya gawarsa bayan ya mutu. Wata ƙabilihi, suka dinga mai kis. Maza fa suka wannan abin da ya kawo Albirzali ya ce kusan mutum 60,000 zuwa mutum 200,000 na maza suka zo suka riƙa Ibnu Taymiya kis bayan ya mutu. Bayan nan ba iya maza ba, sun mansa rabu, bayan sun gama sun tafi. Sun mahadara jama'atun minan nisa'i, sai ga taron mata, su ma ya ce kusan mata 15,000. Fa fa'alina mithla zalika, su ma suka aikata irin wannan abin, suka riƙe wa Ibnu Taymiya kis. Bai fai aure ba. Na gaya muku, wato jibgegen tuzuru ne, har yau ba a samu wanda ya kawo min matar Ibnu Taymiya ba. A shi yasa nace na cire shi daga cikin al-ulama'ul uzab alladhina asaru ilm ala zawaj, na mai taken sa al-fasiqul azabu alladhi athara al-fahishata ala zawaj. Ha, Ibnu Taymiya shine gunkin munkirai dama. To ga abin da aka riƙa mai. To ku yanzu sunnar ta ƙarya kuke kenan. Ga sunnar Ibnu Taymiya, me yasa in malaman ku sun mutu ba kwa zuwa ku yi ta musu kis, ku tattaro matan ku? Kai na ban minan nisa'i, matan aure fa, matan aure ne suka riƙa Ibnu Taymiya kis su 15,000 bayan ya mutu. Ka la ilaha illallah. Calin munkirai, wallahi ka shigo hannu. Ina sanin munkirai, kai ma ina nan zuwa kanka, ka shigo hannu. Ina profesan zato, ka shigo hannu. Ina beran masallaci na jakulunku. To wai Ibnu Taymiya ma ya shigo hannu, balantana ƙananan alhaki. Dama ba na gaya muku a bata ranar ce zarran kwashe shi ba. A ta wannan bayanin da suka yi kenan a cikin mutuwar shiwa Ibnu Taymiya. Sannan a ƙarshe, na ga lokaci ya tafi, ina da wani ƙalubale ga 'yan hadisi. Har kullum 'yan hadisi suna gaya mana wata magana, sai su ce mabiya Alƙur'ani ina ne aka ce kar a ci kare? Saboda su suna cin doki. Saboda munkirai 'yan ahli suna cin doki, shi yasa sai su zo suna ce mana ina ne aka ce kar a ci kare? Ai hadisi shi ya zo da bayanan komai dalla-dalla, shi yake bayanin Ƙur'ani. Na ce ƙarya kuke yi, in dai da gaske ne hadisai ya yi bayani, ga ƙalubale. Na farko, a kawo min hadisin da duk duniya, ban cire wa kowa hula ba, da profesan zato da Ibn Taymiyya in za a taso shi daga kabari, da duk wani wanda kuke ji da shi a hadisi, ko a ina yake, a kawo min hadisin da ya haramta cin jaba. Saboda haka yan hadisi dole ku koma cin jaba. In dai kun ce hadisi ke haramtawa, mu mun fahimci kare haramun ne a Qur'ani, kuma zan kawo muku ayar. Saboda haka tun da haka ne kun ce sai kun ji sunan komai, ba mu'amala da suke Qur'ani ba kenan, sai an kama suna, sai a kawo min, a samu munkiri ko a ina yake, ban cire kowa hula ba, da zai kawo min hadisin da ya haramta cin jaba, a kawo shi. An gane?
Hadisin da ya haramta cin jaba, a kawo mun shi. Ina calin munkirai? A kawo. Ina wanda suka naɗo ma rawani suka turo ka, kazo kake tafi tsara a Tirayim, kana zazzara ido tun kana cin mutuncin ma da ta Qur'ani haka dira kan mutuncin Annabi. Su kawo hadisin da ya haramta cin jaba, yana kalubalantar su. Sunan jaba da Larabci azzababatu, mai zayun, ba mai zalun azzubabatu na kuda ba, azzababatu mai zayun mafatuhatu zai. A kawo min hadisin da ya ce cin jaba haramun ne. In ba haka ba, dole 'yan hadisi ku koma cin jaba. Na biyu, a kawo min hadisin da ya haramta cin kyankyaso. Sunan kyankyaso da Larabci sursurun. A kawo min, tun da kun ce Alkur'ani bai hana cin kare ba, so kuke yi dole sai an muku dalla-dalla an kama sunan komai. To ku kawo mun hadisin da ƙalubale ga 'yan hadisi, a kawo mun hadisin da ya hana cin kyankyaso. Ana ji jama'a? Ƙalubale na uku, ina 'yan hadisi? Ina 'yan hadisi? Ƙalubale na uku, a kawo mun hadisin da ya haramta cin gizo-gizo da tautau. Sunan gizo-gizo an kabuti. A kawo mun hadisin da ya hana cin gizo-gizo. In ba haka ba, ya zama wajibi 'yan hadisi ku koma cin gizo-gizo da tautau. An gane? In kuma ba haka ba, wajibi ne ku kawo mun hadisin da ya haramta cin gizo-gizo da tautau. An gane jama'a? Bayan nan akwai wani hadisi da suke kafa hujja da shi, saboda wannan ɗin ba zai kawo ba, sai suke kawo wani hadisi suna kafa hujja cewa ai Annabi ya yi hani an akali jallalati. Jallala ba jaba ba ce, jallala ba kyankyaso ba ne, jallala ba gizo-gizo ba ne, ba tautau ba ne. Sun kawo hadisin a cikin Abu Dawuda, wannan hadisi na 3785. Tirmizi ya kawo hadisi na 1824. Sannan Ibn Majah ya kawo hadisin hadisi na 3189. Sannan Bayhaqi ya kawo shi hadisi na 10,060 da 600 da wato 29. To sannan Abu Dawuda ya ƙara kawo shi, sannan Albani ma ya kawo hadisin a cikin Irwa'ul Ghalil. Suke kawowa cewar wai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hannabiyu sallallahu alaihi wasallam an akali jallalati wa albaniha, wal jalalatu hiya al hayawanatu ma'kulatu lahmi kal ibli wal ganami allati ta'kulu al adrata fiha laysat kai. A dai kawo mun, karka sake ka kawo mun wannan hadisin da ya haramta magana cin jallala. Jallala ita ce dabbar da take cin kashin dabbobi, allati ta'kulu rawsal baha'imi, ita ce jallala. Saboda haka a kawo mun hadisin da ya kama sunan jaba ya ce haramun ce, a kawo mun hadisin da ya kama sunan kyankyaso ya ce haramun ne, a kawo mun hadisin da ya kama sunan gizo-gizo, ya kama sunan tautau, ya ce haramun ne. In ba haka ba, mu dama kare da alade da sauransu, duk wannan abubuwa Allah ya gaya mana da Annabi ya zo, wa yuhillu lahum at-tayyibati wa yuharrimu alaihim al-khaba'itha. Wa'annan mun fahimce su duk khaba'is ne. Saboda haka Alqur'ani waɗannan duka haramun ne, amma a hadisi babu. In dai irin mu'amala da kuke wa Alqur'ani ne, kuma na ce in aka kawo mun Qur'anin da Bukhari ya rubuta, na sa miliyan 5. In aka kawo mun Qur'anin da Muslim ya rubuta, na sa miliyan 5. In aka kawo Qur'anin Ibn Taymiyyah da ya rubuta, yayi haddace ya rubuta Qur'ani, kawai dan malaman ku ba su haddace Qur'ani ba sai kuma kuna jin haushin ma da ta Qur'ani. Saboda haka ta Allah ba taku ba. Kuma wallahi dan tirayin muna da yaƙinin haƙƙin Annabi ba zai barka ba. Ku ka yanzu ka fara kuma warwarar duk shubuhohin da suke na tambayoyi, a ina ne kuka samu Qur'ani kuka tabbatar da cewa wannan Qur'anin Qur'ani ne? Magana qira'at, wallahi akan qira'at ko Imamu Shatibi bai kai mu hujjar da muke da ita a cikin Qur'ani ba. Mai Shatibiya, wanda ya rubuta Shatibiya, ko Imamu Shatibi ko bai kai mu hujjar qira'at a cikin wadda muke da ita a cikin Alqur'ani, bai kai mu ba. Kuma lokaci yana tafe za mu kawo muku hujja, sai mun rufe bakin su kaf, kamar yadda ka ji har yau tun da dai ƙalubale ba a kawo hukuncin maɗigo a cikin hadisi ba, a kawo ba, babu wanda ya kawo, babu.
To haka nan za mu rufe bakin su a ɓangaren kira'at. Saboda haka za mu dakata a nan saboda yanayin lokaci. Allah ya ƙara lafiya, ya haɗa mu a gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.